Idan zaki saka kaya, in zaki fita waje, idan kin saka kaya, ki tambaye mijinki ya duba kayan nan yayi daidai. Idan yana reflecting, mijin ya ce a canja. In ya ce ba damuwa ki sa, ni ban da takura, to Allah da ya halicci mai gidan ya halicce ki bai yadda ba. A kare, a sutura jiki, a fita. Kuma maganar turare, Annabi sallallahu ne ya hana. Ko kin san dalili ko baki sani ba, ki bari. Wannan Ummu Salma, matan Annabi Muhammad, uwar muminai, dattijiya ne, matan Abu Salma. Da mijinta ya rasu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akalif khairan minha." Da ta faɗa wannan sai ta ce, tabbas zan ga maganar manzon Allah, na san maganar shi gaskiya ne, ban yi tababa ba, ban yi shakka ba. Amma yanzu mijina babban sahabi ne, ya yi hijira, kuma mijina sanannen sahabi ne, kuma sun yi tsara da Annabi Muhammad. Ni kuma gashi shekaru ya ja gare ni, na fara tsufa, kuma an ce idan mutum ya yi wannan addu'a, Allah sai ya bashi abun da ya rasa fiye da irin wannan ko fiye da abun da ya rasa nan. In ki rasa miji, ki faɗa wannan addu'a. In ki rasa yaro, ki faɗa wannan addu'a. In ki rasa ya, ki faɗi wannan addu'a. In kin yi asara, ki faɗi wannan addu'a. In kin yi accident, ki faɗi wannan addu'a. In ka yi asarar ruwa malale, ki yi wannan addu'a. In asarar gobara, ki faɗi wannan addu'a. Duk asarar da kai ko wani abu ya same ka, kai har fitila, manzon Allah yana ɗinkin kayansa, fitila ya yi but ya mutu, sai ya ce inna lillahi wa, sai na nashi ta ce a'a, har fitila ma a yi wannan? Ya ce ai abin da ya tara mumile hankali ma ya zama musiba. Don haka mutuwar fitilan nan ba lokacin nake so ya mutu ba ya mutu, shi yasa ne ya wannan addu'a. Ummu Salma ta yi wannan addu'a, da ta yi wannan addu'a ta ce na ga mijin da zan aura. Kawai tana gama takaba, kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ya ce yana son ta. Kaga in mijinta babban sahabi ne, manzon Allah ya fi shi. Ɗaya ko? To da manzon Allah ya aure ta, a cikin matan manzon Allah kaf babu matan da in manzon Allah ya bata ajiya, yadda ya bata ajiyan haka zai zo ya samu yadda ya bata ajiya. Yana daga cikin ƙa'idodi na zamantakewa na aure, idan miji ya baki ajiya, yadda ya baki yana tambaya ki ɗauko ki bashi. Akwai mata wallahi wannan mabuɗi ko kuma wannan lin ko agogo ko wani abu dai, idan to o siginimo, o jo'inimo, to o emimo, idan ya tambaye ta ina abun yake, ta ce ni ban gani ba, wallahi ina ga Jiniyo ya ɗauka, ko kuma ainihin Aƙilu ya ɗauka, ni ban san inda ya kai ba. A'a, ku yi ta nema da kai da ita, ka yi zufa, zuciyarka ya ɓaci, yana sa darajar mata yana raguwa. Miji in ya baki ajiya, yadda ya baki, karki kunce, karki zare, karki rage. Balle mata masu lalabe aljihu. Babu a Najeriya, babu a Najeriya. Matanmu na Najeriya ba sa lalube aljihun maza.